To idan Allah ya baka mulki, ranka ya daɗe, waɗannan bayi maslaharsu ake so ka tabbatar. A musu adalci cikin hukunce-hukuncenka, jagorancinka, ya zama akwai adalci akan waɗannan bayin Allah. Za a musu adalci a cikin hukunce-hukuncen da za a musu, a cikin mu'amaloli da za a musu, za a musu adalci a wajen hakkokinsu. Su talakawanka suna bin hanya ana tsince su, ana garkuwa da su. Duk wadda aka kama sai dai 'yan uwansa su haɗu su biya, gwamnati ba za ta biya ba. Kai kuma za ka bi jirgin sama da 'ya'yanka da surakananka da ƙannanka da ƙannan matarka. Ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kiwo, haka ne ko? Fal Imam ra'in, shugaba mai kiwo ne. Kiwo, in ka san ma'anan kiwo, kawai abun sai ya fito maka fili. Fal amir, a wata riwaya, allazi ala nasi ra'in, shugaba da yake mulkan mutane, wanda yake kan mutane, mai kiwo ne. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Ka taba ganin mai kiwo ya kada dabbobinsa ya bi wata hanya, su sun bi wata hanya? Yawwa, masu girka, kalli abun da kyau. Kiwo, yadda Annabi ya ambata kiwo, ka taba ganin mai kiwo ya dawo gida ya bar dabbobinsa a can? Duk inda ka ga mai kiwo yana tare da abun kiwonsa. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka wannan kiwo aka baku. Ranka ya daɗe, ka zauna ka yi nazari. Kiwon nan ko da wani yare za ka fahimta. Ka taɓa ganin mai kiwo ya canza hanya, inda zai bi daban, inda dabbobi suke bi daban, inda abun kiwonsa suke bi daban? Ka taɓa ganin mai kiwo ya tafi gida ya bar abun kiwonsa a daji? Ai daga cikin ma'anar kiwo shine su abin da kake kiwon a kula da abincinsu, ina da a samu abinci mai kyau. Amma kai mai kiwo ka ci ka ƙoshi, su abun kiwo ka rasa inda za ka kai su ci abinci. Wannan kiwo ya zama mai kiwo? Mai kiwo ɗaya daga cikin aikinsa tsare abin da yake kiwo daga farmaki. Jama'a mun fahimta? To wannan shine ma'anan kiwo. Ana so ya yi tsayuwan daka wajen tsare musu jinanensu, ya yi tsayuwan daka wajen tsare musu addininsu, ya yi tsayuwan daka wajen tsare musu mutuncinsu, ta yadda wani ba zai shiga mutuncin wani haka kawai ya sha ya tafi ba. In kuma haka zai faru, to ai shugabanci bai yi rana ba. In dai wani haka kawai zai tara wani ya ƙwace mai wayansa ya wuce ya tafi kuma tasha, to ina shugabanci? Jama'a mun fahimta? To Annabi ya ce kiwo ne. Wannan cewa kowane shugaba mai kiwo ne kawai zai fito maka da ma'anan shin me ake nufi da shugabantar mutane. Kana da cikakkiyar tsaro, ‘ya'yanka suna da cikakken tsaro, matanka suna da cikakken tsaro, ƙannanka suna da cikakken tsaro, masoyanka suna da cikakken tsaro. Amma talakawanka wadda aka baka kiwonsu, ba wadda yake da tsaro, ba fa na ɗan bindiga ba, ba shi da tsaro ko da akan ɗan sara suka ne. Saboda haka in aka baka mulki, ba mun ji kujerar Allah ke ba da ita ba, to abin da in an baka ake so ka yi shine waɗannan da za ka mulke su, kiyaye maslaharsu, tsare su daga duk wata mafsada da za ta fantsama a cikinsu, yi musu adalci, isar da hakkokinsu zuwa gare su bisa yadda suka cancanta. Isar da hakkokinsu zuwa gare su bisa cancantarsu.
Allah kaɗai ya san iya adadin talakawan da yau da su kwana ba abincin da za su girka. Wallahi in za ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Yanzu a ce a cikin masallacin nan kai baka isa ka ƙirga adadin wadda yau ba su ɗora abinci baka isa, domin ya zama ma normal yanzu ai rashin yin abinci. To kuma kuɗinsu da gudanar da waɗannan abubuwa yana hannun shugabanninsu. Haka ne. Ana maganan shinkafa mudu ɗaya, irin mudun mu fa, domin sauran wurare da suke amfani da tiya su sukan ɗauka irin wannan mudun ne. Mudun mu biyu ne yake ba da waccar tiyan guda ɗaya. To irin wannan ƙaramin mudun mu 2,500, sabuwar shinkafa 2,500. Wannan mutumin kuma cewa aka yi ka kula da shi, cewa aka yi ka kula da shi, cewa aka yi ka kula da shi. Ka dubi girman abin. Saboda haka dama gaɓoɓi guda biyar ne. Gaban farko wadda ya baka mulki. Abu na biyu, mu tattauna akan abin da ake so ka yi a mulki, ba shi muke magana ba. To gaba na gaba in mun dawo darasin za mu tattauna akan abin da ya kamata ka sani wadda zai je ya dawo. Abin da zai je ya dawo. Zai je ya dawo ko ba zai je ba? Haba malam. Annabi ya ba da labarin wata mata kyanwa take kiwo, kyanwa ta kula kyanwan a gidanta, kyanwan ta rasa abinci ta mutu. Allah ya ce ba excuse, matan nan a yi wuta da ita kawai. Kyanwa, wallahi, kyanwa. Kyanwa. Me yasa aka kai matar wuta? Saboda ita take kiwon kyanwar. Yanzu idan ka ce akwai mutum 1000, akwai mutum 1000 a hannun waɗannan ɓarayin jejin, mutum 1000, wallahi ba za ka yi kafara ba in rantsuwa kai. Wadda kuma aka ba su kula da mutanen suna gidajensu, suna jiniya, suna kwanci abinsu. To haka ne malam, duk yadda duniyan nan take da daɗi, kar ka yadda ta taɓa ma lahira. Wannan kujera idan ka sauka, wallahi akwai sauran aiki, wallahi akwai sauran aiki. Kawai a je a taro jama'an nan a ce za a ma hisabinsu. Eh, haka ne, a taro jama'an nan a ce za a ma hisabinsu. To Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma jibi insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.